Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Business Online 001 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan tasha, muna roƙonka ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa. To, a kwanakin baya, kwanakin da suka gabata, na yi bidiyo yadda za ka yi creating na Binance account da kuma yadda za ka yi verify na fuskarka, wanda na tabbatar a wancan daga wancan lokaci zuwa yanzu, duk wanda ya je creating din Binance account, na tabbatar yanzu an riga an yi verify din shi na fuskan shi kenan, ta wannan wajejen kenan na verify na KYC kenan. Yawwa, sannan kuma ba za ka iya siye da siyarwa ba, ka tabbatar sai ka riga ka yi wannan verify din na fuskarka. To, a wannan lokaci kuma karo na biyu, ina so zan yi bidiyo akan yadda za mu siye da siyarwa na P2P kenan a cikin wallet ɗinmu ta Binance, insha Allahu. To, sannan kuma akwai waɗansu tambayoyi da nake ji ana taimun, wa'in suna cewa account ɗinsu baya nuna musu cewa wani Binance Pro ko Binance Lite. To, wannan ba damuwa ba ne. In dai ka shiga account ɗinka da ya kawo ka, in dai ya nuna ma wannan gurin, to yana kan Binance Pro ne, ba kan Binance Lite ba. Kuma an fi amfani da Binance Pro saboda ya fi sauƙin amfani, kuma mutane sun fi jin daɗin mu'amala tare da shi. Kuma yanda za ka yi ka mai da account ɗinka Binance Pro ko Binance Lite, a wancan bidiyon ma na yi bayani, amma yanzu ma zan ƙara maimaitawa. Za ka shigo kan account ɗinka, za ka zo kan nan gurin, wannan saman nan ta za ga alamar ɗan mutum, za ka yi clicking ɗin gurin. In ka danna, akwai nan gurin inda za ga an sa Binance Pro. Kun gan shi, za ku ga gashi nan a kunne yake. To, idan ka tashi ka danna wannan switch ɗin, za ka ga ya canza ya koma ma Binance Lite. To, idan ya kawo kunna wannan abun, zai dawo ma haka ne, zai dawo ma kamar haka, Binance Lite kenan. Kuma a Binance Lite ba kowa ne ya iya amfani da Binance Lite ba. Za ka ganin ga hot, ga market, ga wane duka. Wannan ba kowa ne ya iya amfani da shi ba. Hatta ni kaina gaskiya ban yi amfani da Binance Lite ba, na fi iya amfani da Binance Pro. In kuma kana so ka mai da shi zuwa Binance Pro ɗinka, za ka koma wajen da again ɗin nan, wani gurin, sai ka yi clicking, za ku ga gashi nan Binance Pro, sai ka kunna wannan switch ɗin, sai ka kunna shi. To, kun ga sun sama Binance Pro, wannan account ɗinka ya koma kan Binance Pro. Kaga a nan gurin zaka ga home, ga market, ga trade, ga pictures, ga kuma wallet ɗinka. To, yanzu yau kada dai in ja mana bidiyon da ya mana tsayi ko kuma a wannan, ga duk wanda ya samu kallon wannan bidiyo, ya tsaya ya nutsu, ya kalli komai daki daki. Kar ka tsaya ka tare, ka tsaya ka kalle shi ka nutsu. Sannan idan baka yi mana subscribe ba, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sannan akwai group ɗinmu na Telegram group and WhatsApp group, wanda za ku ga suna ɗauke da sunan Hausa Business Online. Ku yi join, zan ajiye muku link a ƙasan description ɗinmu, ko kuma a direct ka in ka tashi sai ka yi bara ka shiga cikin Telegram ɗinka kamar haka. Mu shiga cikin Telegram. In ka shiga cikin Telegram ɗinka, ko mu amfani da Telegram X, sai ka shigo, sorry, in ka shigo cikin Telegram ɗinka kamar haka, za ka zo ta nan gurin inda ka ga alamar search ɗin nan, sai ka yi clicking ɗin wajen search ɗin nan. Ga kan nan alamar, sai ka zo sai ka yi rubutu kamar haka, sa Hausa Business Online. To, kun ga group ɗinmu nan kamar haka. Wannan shine duka group ɗinmu ne a nan gurin. Don ka tashi za ka yi clicking ɗinsa ya shiga kamar haka. Kawai gashi nan, nan za ka zo kai follow. To, za ku ga abubuwanmu da muke ta sawa a ciki, wayanda muke amfani da su. Gaskiya muna yawan sa update a ciki. Sannan duk mai buƙata zai iya zuwa ya join. To da farko kuma kawai za mu tafi direct, mu tafi kan abin da ya kawo mu akan wannan bidiyo. To, a yanzu abin da za mu koyar da yadda ake P2P a cikin wannan bidiyo. Za mu yi P2P yanzu, a yadda za ka yi P2P a cikin wannan bidiyo. To, bayan menene P2P? P2P shine yadda za ka je ka sai dala ko ka sai BNB ko wani coins dai da za ka je ka siya a cikin Binance account ɗinka.
In ka tashi ya shi kawo ka wannan shafin, daman tunda mun riga mun yi bayanin yadda za ka yi rijista a bidiyon mu na farko, mun riga mun yi bayanin yadda mutum zai rijista. Idan ba baka samu ka kalle shi ba, insha Allah zan ƙarasa link ɗinsa a ƙasan wannan description, wanda link ɗin bidiyon da zaka kalla, insha Allah zan sa shi a ƙasan wannan description, kowa sai je samu ya kalla ga wanda bai kalla ba. To in ka tashi shigowa, zaka zo kan nan gurin. Ya ka shigo nan, zai kawo ka nan gurin, sai ka zo na kan nan inda aka sa P2P. Idan baka samu P2P a nan gurin ba, a nan gurin zaka zo ka danna inda aka sa more ɗin nan. In kai clicking ɗin wajen more, zaka shiga cikin nan gurin ka dudduba, ka dudduba, ka dudduba, ka dudduba. To a nan zaka samu P2P. In ka sauko ƙasa, ka gashi nan da aka sa wani ga trade, ga kuma P2P a nan. Sai kai clicking ɗin kan wajen da aka sa P2P. To in kuka yi la'akari, za ku ga in kuka zo nan, gashi nan za ka ga a buy kenan, za ka ga USDT, Bitcoin, BUSD, BNB, Ethereum and Nigeria da Nigeria NGN kenan, naira kenan. Duka za ka iya yin deposit. Idan USDT kake so ka siya, za ka dawo kan USDT ne ka tsaya. Idan kan BNB ne, Bitcoin kenan, za ka dawo kan Bitcoin. Idan USDT ne, ga kan BUSD, BNB, Ethereum da dai kowanne. In Nigeria ne ma, gashi nan, za ka iya zuwa ka yi deposit ɗinka a kan Nigeria. Sannan minimum abinda za ka iya yin deposit a ciki, daga kan 4000 har zuwa kan 1 million za ka iya yin deposit a kan wannan, a cikin wannan a flat, a cikin wannan a exchanger ta su mai suna Binance. Sannan ka sani abinda za ka iya withdraw ɗinta, minimum withdraw ɗinta na Binance shine ka tuka cire daga wannan exchanger ta Binance zuwa wata wallet ko kuma wani platform ko kuma wata exchanger, za ka iya yin minimum withdraw ɗinta $10. $10 ɗin nan kuma idan za ka ce za su caje ka gas fee $1, ma'ana charges kenan, za su caje ka $1. To a taƙaice dai duk za mu zo mu bayani akan wannan nan gaba insha Allah. To a taƙaice dai yanzu za mu je mu zaɓi wane ne muke so mu sai dala a hannunsa. A nan dala muke so mu siya, dala za mu siya ba komai ba. To a nan za mu zo mu duba wane ne muke so mu siya dala a hannunsa. Idan ka tashi za ka siya dala, ka dinga la'akari da wa'insu abubuwa guda biyu haka zuwa uku. Na farko, abinda za ka dinga la'akari da shi idan ka tashi za ka zo ka siya a dala a hannun mutum, ka duba nawa ne farashin dalarsa da yake siyarwa. Kun ga wannan yana siyar da dalarsa akan ₦746 da kobo 60. Idan farashin dalarsa ya yi ma, za ka iya zuwa ka siya a hannun shi. Sannan kuma a nan gurin in kuka lura, za ku ga akwai traders wa mutum 2,952 wayanda suka siya ta hannun, suka yi lami lafiya, suka yi business da shi ba tare da an samu wasu matsala ba. Sannan kuma next abin da za ka yi la'akari, sai ka duba nan limit, daga kan wani limit, daga kan nawa yake fara siyar da dalarsa zuwa nawa ne kuma yake so ya daina gejinsa, wato ma'ana minimum yanda zai iya siyarwa da kuma maximum iya inda zai iya siyarwa. Kun ga wannan limit ɗinsa yana kan ₦90,000. Idan dalar ka da kake so ka sa ta kai ta kan 90,000 har zuwa ₦198,217 da kobo 93, idan kana so za ka siya kenan. Idan bai haura wannan kuɗin ba, za ka iya siya a wajen shi. Idan kuma ya haura, sai ka tafi sai ka nemi wane ne ya fi, wane ne ya fi. To mu a nan kawai abin da za mu yi, za ka iya zuwa kan nan gurin inda ka sa amount, nan gurin kenan, sai ka clicking ɗin wajen amount ɗin nan, sai ka danna kan inda aka sa amount, enter total amount. Sai mu clicking mu sa kamar 4000 misali, muna so mu sai na 4000, sai mu danna confirm. To kana danna wannan, za ka gashi nan sun jero ma, za ka ga a dala a Binance tana kan wannan masu kan dubu hudun nan, ko akwai wanda yake siyarwa naira a 758, akwai mai siyarwa 758 da kobo 50. Ya danganta kowa da yanayin farashin shi. Sai mu duba wanne ne. Kun ga muka yi la'akari da wannan traders din, yana da mutum 1,808 waɗanda suka yi trading da su lami lafiya, suka yi suka gama. Gashi nan completion 100%, limit ɗinsa kuma 4000 zuwa 10,000. In bai mana ba, sai mu duba wani, mu duba wani, har mu samu wanda ya mana.
Duk wanda muka samu muka siya a hannun shi. Kun ga wa'insu ma dalar sa ta kai 860 da wani abu. To yanzu bara za mu siya a hannun wannan, tunda mun ga dalar sa ta fi sauƙi. Sai mu zo nan gurin inda aka sa, sorry, inda aka sa buy, sorry, sai mu danna kan buy ɗin nan. Sai mu zo nan, to dalar nawa muke so mu siya? Idan muna so mu sai dalar sa duka ta 10,000 ɗin nan da yake sayarwa, sai mu danna kan all, ma'ana mun sa 10,000, ya tashi dala 13.19. Idan kuma bai kai mana, muna so kamar ta 9000 ne ko 6 ko 5, duk za mu iya rubutawa. To yanzu mu bara mu sa all, mu sai ta 10,000 a dalar tasa. To idan muka danna kan nan gurin, sai mu zo nan gurin inda aka sa buy. Sannan kuma a nan gurin akwai nan inda aka sa by fiat. Nan za ka biya shi ne da real kuɗi ko kuma a'a da crypto za ka biya shi, da wani coins za ka biya shi ne, ko wani yaya ne idan ka so duka. A nan kuma mu za mu sa da kuɗi ne, za mu biya shi cash, naira ɗinmu kenan. Sai mu zo mu danna nan gurin kenan, buy with zero fee, ba za a caje mu ko sisi ba. Sannan aka ce time limit. In muka sauko nan ƙasa, za mu ga time limit, abinda za a cikin minti 15 za mu yi sauri mu faka-faka mu yi cinikin da za mu yi business ɗinmu a cikin minti 15, mu yi mu gama, kar ya haura wannan mintunan, don in ya haura ma za su kulla oda ɗin ne. Sannan kuma a nan gurin sellers nickname, sunan mutumin da za mu sayi kaya a hannunsa, Tycoon shine sunansa, nickname ɗin shi. In muka danna kan Tycoon ɗin nan, ga duk wayansu bayanai da suka dangance shi. In muka koma ba kuma akwai inda za mu ga gashi nan bank transfer. In muka dawo nan gurin aka sai seller payment method, gashi nan bank transfer, amma ba mu kai ga zuwa mu tura mai kuɗi ba yanzu tukunna. Misali, in ka danna kan, ko kuma kawai mu tafi mu je mu danna kan nan gurin kenan inda mu sa buy with zero fee, sai mu clicking ɗin kan buy. To idan ya kawo mu nan gurin, duka nan ga wayansu shi ma bayanai ne, wane ne? Binance is holding the seller's crypto in the escrow account. Gashi nan dai. Sannan kuma P2P za ka iya shi every day kuma anytime za ka iya. Sannan ka yi la'akari nan gurin, a nan gurin sannan muka yi la'akari a nan gurin, za mu ga kuɗin da muka sa na amount ɗin da muke so za mu sai dalar nan, ₦10,000, ga price ɗin dalar sa, sannan ga adadin USDT ɗin da zai siyan mana, sannan ga order number, wa order number ɗin mu kenan ko da mun samu issue na matsala, sannan ga ref message, wane da wane. To idan muka tashi muna so za mu zo nan gurin, sorry, ta saman nan, za mu zo nan gurin inda muka ga alamar message ɗin nan, gashi nan, sai mu clicking ɗin gurin, sai mu je a mu yi mai magana. Misali kamar gashi nan shi ma ya tura mana da message, ya saita shi, wannan automatic ne ya tura mana. Yana ga bayanin da yake tura mana nan a nan, kowa zai iya zuwa ya duba nashi, ya danganta da mutumin da ka sa oda akan shi. Ka tsaya ka karanta me yake nufi ga waye waye, sai ka tsaya ka duba. A gashi nan, nan yana ƙara mana kashedi ne cewa idan mun tashi za mu yi deposit, kada mu sake mu tura mai kuɗi ta POS, no, mu tura masa ta bank account ɗinmu, kada mu tura ta POS saboda gudun matsala. To nan sai mu zo misali, sai mu mai magana in ce, "Hello, I want buy USDT." Sai mu tura masa, sai kuma mu jira message ɗin shi, reply ɗin shi. In yi mana reply, kun ga yana online kenan. Kada ka sake ka taɓa turawa wanda baya online, duk da cewa idan ka riga ka sa oda a Binance, mutum ba zai iya cutar ka ba, ba zai taɓa iya cutar ka ba. Sannan idan kai kuskure, akwai customer care da zaka je kai wa magana, ko mutum ka tura mai kuɗi bai tura ma kuɗinsa ba, kuɗinka ba. Akwai misali yanzu idan ba shi da dala ma akan account ɗinsa, za su yi removing ɗin shi ne, za su cire shi, ba za su ba shi daman da zai zauna a online da zai siyar da, a ce zai yi harƙallar a USDT ɗin nan ba. Idan kai misali yanzu mu nan da muka yi marking ɗin kan a dala 10 nan nashi da mu siya ₦10,000, da muka yi dala 13 da kobo 19. To Binance, daga cikin account ɗin shi na Binance, za su cire wannan adadin dalolin, sai za su riƙe su a hannunsa, sai mun tura masa da kuɗi. Shi kuma idan muka tura mai da kuɗi, Ya riga ya gani, shi kuma zai saka mana dalar mu. Idan mun tura mai bai riga ya saka mana dalar mu ba, za mu ɗauki wannan order number ɗin nan, sai mu je sai mu yi wa Binance complaint na customer care kenan, sai mu tura musu, mu musu complaint, gashi nan mun tura wannan kuɗi, bai tura mana da kuɗin mu ba, bai tura mana dalan ba, kuma mun tura mai. Za su tambaye ka tura musu da transaction details naka na application. Na application za ka yi mai transaction, ba ta USSD ba, ba za su yi amfani da na USSD ba. Za ka tura musu da wannan transaction da kuka yi, transaction details din ka tura musu. Idan sun duba sun tabbatar da ka tura musu, to za su ka tura mai, to za su sakan ma wannan dalar taka da ka siya a hannun shi, shi kuma su ƙyale shi can. Idan kuma kai ne baka tura mai ba, idan kai ne baka tura mai ba, za su riga za su abin nan ɗinka kenan, za su rabu da kai ne kawai. Za su yi a yi canceling ɗinta da wannan order da ka saki, za a yi canceling ɗinta, wato ma'ana kai ne dai baka tura mai ba. To yanzu message ɗin ya tafi, gashi nan kun ga yake ce mana "Send to my PalmPay, not OPay." Yana cewa mu tura mai ta PalmPay ba ta OPay ba. To yanzu bara mu je mu mai transaction. Bara mu je, sai mu zo mu koma bayanan, sai mu danna nan make payment, sai mu clicking din make payment ɗin nan, sai mu duba, sai mu duba. Gashi nan kun gani, ga account number, ga name account, Latif Ofeyemi Abdulrahim, musulmi ne ma. Sannan ga bank account din nashi, ga number nan, ga bank name din shi PalmPay. Sai mu la'akari da abubuwan nan, bankinsa, account number ɗinsa da suna account ɗin. Yanzu za mu yi copy. Misali mun yi copy na account number ɗin shi, sai mu danna kan nan gurin kenan copy, sai mu copy, sai mu koma cikin account ɗinmu. Ni zan yi transfer ne ta cikin OPay. To sai mu je cikin OPay ɗinmu, sai mu tura mai kuɗi, musamman daman 10,000 ne. Ka tabbata idan ka tura mai 10,000 da naira 1, ko ka tura mai 9,999.9, to fa an samu matsala. Dole kuɗin ka sai yayi complete, sannan shine zai tabbatar a ta gurin ka kai ka tura masa. To misali yanzu in mun sa pasting ɗin wannan ɗin shi, sai mu sa amount 10,000. Gashi nan kun ga Abdullatif wane ne, gashi nan. Sai mu danna nan gurin inda aka sa next. Gashi nan, gashi nan. Sai mu tura mai naira 10,000, mu tura mai 10,000. Kun ga kuɗin da muka tura mai ya tafi. Kun ga mun riga mun tura mai da kuɗin nan. Sai mu koma kan Binance, sai mu danna nan gurin inda aka sa, sorry, sai mu danna nan gurin inda aka sa transfer wane ne, sai mu danna. To yanzu mun danna, sun ba mu minti 3. To shi kuma zai gani idan mun danna ta nan, su kuma su tura mai da message cewa eh, gashi gashi fa an riga an tura mai. Shi kuma za ga adadin mintuna sun ba da minti 4, zai je confirming. Idan ya ga wannan adadin kuɗin da muka tura mai da muka sa za mu sai dala, to zai riga zai saka mana dalan mu. Yanzu muna kallo, insha Allah za ku gani, insha Allah. Yanzu to yanzu gashi nan mun riga mun sakan mai komai da komai. Gashi nan ga wane, alhamdulillah. To kun gani, ya ga kuɗin da muka tura mai, gashi nan ya sakan mana dalan mu, ya saka mana dalan mu dala 13 da kobo 19. Gashi nan kun gani, ga Binance nan ma sun mana a message cewa "Binance P2P order last four digit has been complete, the seller has" wane ne, gashi nan dai da sauransu. To mun riga mun gama wannan, sai kuma mu zo mu danna nan gurin da aka sa done. Idan kuma za mu yi wannan, bara mu danna mai like, sai mu danna wane ne wannan. Zaka tsaya ka rubuta wani rubutu, ni ba sai na wani rubuta ba, wane ne. To shikenan, ni na riga mun gama da wannan, sai mu back. To wannan order again ne, no, za mu following din shi ta nan gurin, sai mu danna mai follow, tun da cikin sharp sharp, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mun riga mun wannan din shi, mun riga mun yi transaction da shi lafiya kalau. To sai mu koma back. In muka yi back back, sai mu dawo back again. In muka dawo cikin wallet ɗinmu, sai mu sauko nan gurin mu danna wallet. To a nan za mu ga dalan mu. Kun gani, Ga balance ɗin ya koma 13.70 something. Sai mu danna nan akan nan funding wallet, za mu ganta. To kun ganta, funding wallet, gashi nan, ga ta nan mun gani, kun ganta ta sauka cikin wannan ɗinmu kenan. To sannan next abin da za mu, idan muna so za mu withdraw mu tura daga wata zuwa wata exchanger ne. Abin da yasa nake mana dogon bayanan saboda ina so kowa ya fahimci komai da komai dalla dalla, ka fahimta abin da nake yi. To yanzu abin da yasa, idan kana so za ka yi withdraw ka tura wata exchanger, misali muna so mu tura wani platform ko wani abu makamancin wannan, za mu zo kan nan gurin inda aka sa transfer, sai mu clicking ɗin transfer. Sai mu kunga za ta koma daga funding wallet zuwa spot wallet. Dole sai mun maida ita spot wallet. To za mu duba nan gurin, sai mu duba a nan gurin wanne abu muke so, sai mu danna musamman USDT, ga ta nan, sai mu danna USDT, ga ta zo, sai mu danna max, kun ganta. Sai mu danna kuma nan gurin inda aka sa confirm transfer. To kun ga za su ɗauke ta daga funding wallet su tura ta zuwa spot wallet, ba za su caje mu ko sisi ba. Sai mu dawo kan nan gurin, ga spot wallet nan a nan gurin, nan gurin kenan, sai mu danna kan spot wallet. To da mun danna kan spot wallet, ga shi nan a nan gurin, shine za mu iya withdraw. In muna so mu withdraw na USDT, za mu zo nan gurin mu danna kan USDT ɗinmu, sai mu danna ta. Already ya zama na dama mun ji mun yi copy na wallet address ɗinmu na wani platform da muke so mu tura ko wata wallet. Sai mu zo kan nan gurin inda aka sa withdraw, sai mu withdraw. In deposit ne, gashi tan, sai mu danna deposit, sai mu danna send wa to wane ne. To a nan gurin gashi nan za ga nan za ka sa wallet address, sai nan za ka zaɓi network ɗin da ake amfani da shi, majority USDT TRC20. In muka yi la'akari za ku ga gashi nan ga BNB Smart Chain BEP20, ga wane ne, ga wane. To an fi amfani da wannan kowane lokaci, an fi amfani da Tron, ma'ana TRC20, kuma za su caje ka $1 ne idan kai wannan. Sai ka danna nan gurin ka zaɓi network kenan, sai ka danna confirm. Sai nan gurin sai ka danna adadin wannan ɗin da kake so ka tura. Minimum withdraw ɗinsa $10 ne. Sai nan gurin kuma daga spot wallet ne zaka tura, a cikin kuɗin ka yana spot wallet ne ko funding wallet, duk wallet ɗin da ka so zaka zaɓa. Gashi nan ma tuko wane ne wane ne, duka sai dai ka zaɓa. Gashi nan. Sai nan gurin kuma bayan ka sa wallet address ɗin da adadin da kake so, zai nuna maka withdrawal, sai ka danna withdrawal. Za su tura ma OTP zuwa kan namban wayanka ko kuma email address ɗinka. Idan kuma kana so ka siyar da dalar ka ne, za ka dawo nan gurin inda aka sa a USDT, sorry, transfer ɗin nan, sai mu danna kan transfer, sai mu danna kan nan gurin. Kaga daga spot wallet za mu mai da shi funding wallet. To sai mu danna nan gurin kuma mu ƙara canza network mu mai da shi na USDT, sai mu danna max, sai mu ƙara wannan transfer ɗin shi. To bayan ka dawo nan gurin again, a me ake so ka yi yanzu? Sai mu ƙara komawa form, sai mu danna P2P again. Again sai mu dawo kan nan gurin kuma mu danna sell, sai mu danna sell. To bayan mun danna kan sell ɗin nan, ga farashin dalar da muke so za mu siyar. Ita ma kamar na buyers ne, na siya kenan, kamar buy ne zaka siya, shi ma siyarwa za ka yi. Sai mu dawo kan nan gurin, tunda duk ne mana bayani saboda bidiyon ma yayi tsayi dai, dan ne mana bayanin wani abu. Sai mu dawo kan nan gurin inda aka samu amount, sai mu danna kamar na daga 10,000 namu ya fara, sa 10,000 ko mu sa 4,000 nan, duk za su nuna mana, ko 5,000, duk yanda ka sa za su nuna maka. Sa misali mu danna confirm. Kun ga gashi nan su kuma a farashin da suke siya, za su siye shi akan wannan a dala 31 wane, ga mai 31, mai 20 da wanne, ga mai 600 ma da wani abu. To mu za mu dawo kawai mu zaɓa mai kan wannan tunda farashinsa ya fi kyau, sai mu zaɓa, sai mu danna sell. Gashi nan, sai mu danna guda nawa muke so mu siyar, a crypto money, crypto ne ko kuma a asalin kuɗi ne. Sai mu danna kan nan gurin, za mu siyar da guda all wacce muka siya kenan. To nan gurin kuma in babu ka saita account number ɗinka ba, za su baka dama a nan gurin da za ka zo ka danna. Sai ka zo nan gurin, in ka danna a nan gurin, kaga akwai inda aka sa plus ɗin nan, gashi nan inda aka yi add bank, sai ka adding a wallet address ɗinka da komai da komai. In ka gama adding ɗin shi, shi ma ba wata wahala bane ba, za ka gama adding. In ka gama adding, sai ka zo nan gurin inda aka sa sell with zero fee, ko sisi ba su caje ka ba, sai ka danna kan sell ɗin nan. To bayan mun danna sell, gashi nan a yanzu a wannan shi ma za mu jira shi. Gashi nan message ɗinsa ma ya faɗo.
Gashi nan shi ma za ka tsaya ka karanta wane wane. Gashi yana "Please drop your number to" wane ne wane. Samu bara mu samu ajiye mai number wayan mu, misali kamar namu 09056388723, sai mu tura mai. In ka tsaya duk za ka iya zuwa ka karanta komai da komai dan wannan muna sauri. To za ku ga in kuka yi la'akari, za ku ga adadin kuɗinmu da za mu siyan mai yana kan 9,700 da naira 48. In kuka yi la'akari, mun yi faɗuwan naira 200 da wajen 60 da wani abu kenan. To duk wannan ba damuwa ba ce, daman farashin siye da siyarwa ya bambanta, ba ɗaya suke ba. Na any coins ya bambanta, ba ɗaya yake ba. To yanzu za mu jira mu gani in ya ce ya tura mana kuɗinmu. Yana gama, inda ya tura kuɗi, za mu gani nan gurin zai canza mana. In ya ce ya tura mana kuɗi, sai mu je cikin wallet ɗinmu mu yi checking cikin account ɗinmu kenan, mu yi checking mu gani shin da gaske ya tura mana kuɗin nan ko bai tura ba. Idan ya tura, za ma mu gani. To in kar ka saki ka sakan mai dalar ka ba tare da ka yi checking ɗin kuɗin ka ka gani shin kuɗin nan sun shigo ba. To kun ga anan ya nuna mana ya tura mana kuɗin mu. To in muka yi la'akari, gashi nan kun ga alert ɗin ya shigo naira 9,700 naira 48. Kun ga ya shigo, mun ga kuɗin mu ya sauka. Gashi nan ma ya tura mana message yake cewa gashi nan paid, ma'ana ya biya. To sai mu zo nan gurin nan inda aka sa make receipt, ka tabbatar ka ga komai. Wannan shine details ɗinka na bankin ka da kai wannan ɗin kenan. To gashi nan sai mu danna payment receipt, mu kuma sai mu danna gashi nan I have not wane ne, I have received wane. To mun gani, sai mu danna confirm. Na farkon can in ba gani bane zaka danna shi. Gashi nan suka ce ya tura mana da code ta cikin wannan number namu, duk saboda tsaro. To sai mu jira. Yau za mu jira su. Yauwa, gashi nan ya sauko. Sai mu copy, sai mu pasting a nan gurin kenan, sai mu pasting, sai mu danna submit. To gashi nan transaction ya kammalu. Wannan sai ta wani authenticator code da waye da waye ne. Transaction ya kammalu. Gashi nan kuɗin mu ya shigo mana, gashi nan 9,700 da naira 40 da waye, dalar da muka sayar mai gashi nan. In mun ga dama nan ma shi ma mu ɗan yi mai ɗan wane a ɗan mai wallahu, bayan mun tsaya wani duba wani waye ba mu back. To shikenan, sai mu ɗan yi following ne shi ma, tunda mun komai cikin sharp sharp muka yi muka gama. Sai mu danna wannan, sai mu back, mu back, mu back. To a taƙaice wannan shine dai yanda za ka je kai P2P a cikin Binance account ɗinka. Bara mu koma muna showing ɗin kuɗinmu da ya shigo mana. Kun gani, ga kuɗinmu da ya tura mana, ya tura mana daga Kuda Bank ne, wane wane, gashi nan 9,700 da wane. To wannan shine a taƙaice yanda za ka yi P2P daga a cikin Binance ɗinka. Sannan insha Allah kuma next za mu yi bidiyo akan yanda za ka yi deposit na naira, asalin naira ta namu wadda muke amfani da ta Najeriya, kuɗin na Najeriya kenan. Za mu yi bidiyo akan yadda za ka yi deposit na naira money a cikin wallet ɗinka ta Binance da kuma sauran bayanai, trending da sauransu da insha Allah. To ku ci gaba da bibiyar mu, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Business Online 001 TV. Idan wannan shine farkon zuwan ku tasha, ka daure ka danna alamar subscribe da ƙararrawa. Muna godiya. Na gode, na gode. Naku Umar Faruk. Kada ku manta ku yi joining da Telegram group namu, WhatsApp group namu, ku danna mana alamar subscribe.